لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يوم ولا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Matashiyar maganar mu shi ne aikin haji da kuma sirri da Ubangiji Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin shi. Haji ibada ce mai girma, rukuni ne daga cikin rukunin addinin musulunci. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: buniyal islamu ala khamsin. An gina musulunci a bisa abubuwa guda biyar, ginshiƙai guda biyar. Daga cikin su manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ambaci haji. Yana ɗaya daga cikin ginshiƙan da aka gina addinin musulunci a kai. Don haka ibada ce da take wajabta akan wanda Allah ya bai wa iko. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya wajabta wa mutane ziyartar ɗakin shi ga wanda yake da iko, wanda ya samu dama, ya samu iko, wannan wajibi ne zai sauke wannan ibada ta aikin hajji da Allah ya ɗora wa bayi. A cikin wannan aikin hajji da wannan aikin hajji akwai hikimomi da yawa, kamar yadda duk sauran ibadu da Allah umarci mu da yi akwai hikimomi a ciki. Wasu hikimomin za mu iya sani, wasu hikimomin kuma ba za mu iya sani ba. Babbar hikimar aikin hajji akwai samun amfani, ko kuma mu ce abu na farko na hikimar aikin hajji akwai ƙara imani da tsoron Allah. Domin yayin da mutum ya je aikin hajji zai fahimci cewa ashe dubbansa suna nan a cikin duniya, ba shi kaɗai ba ne, bal ba ma yaransa ba ne shi kaɗai, ba ma ƙabilarsa ba ne, ba launin shi ba ne shi kaɗai. Mutum baya gane cewa duniya da yawa sai ya je wurin aikin hajji, zai ga mutanen da bai taɓa gani ba. Wasu yana jin labarin, wasu ma baya jin labarin. Zai ga halitta da Ubangiji ya halitta ta ɗan adam daban-daban, kala-kala, dogaye da gajeru da farare da baƙaƙe da yarurruka daban-daban. Wannan zai gane aya ce ta Ubangiji Allah madaukakin sarki. Gashi mutum ne irin ka amma baya jin abin da kake faɗa. In kai magana sai ka fassara masa, sai ya yi tafinta, sannan shi ma zai ganka, suka gane cewa ashe kai ɗaya ne daga cikin ɗimbin halittun da Allah madaukakin sarki ya samar. Suka ƙara imani, sai ƙara takawa, sai ƙara tsoron Allah madaukakin sarki. Sannan aikin hajji yana tuna mutane da alkiyama, tashin alkiyama. Idan ka ga taro a gurin aikin hajji, ka ga jama'a wanda suke haɗuwa a cikin kwanaki ɗan kaɗan, wanda yana gwada maka cewa Ubangiji mai iko ne kan tara mutane gaba ɗaya. Ka duba kiran aikin hajji don Annabi Ibrahim: wa anzim fil nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Allah yake ke kira, ka kira mutane zuwa ga ziyartar wannan ɗaki, za su zo maka min kulli fajjin amiq, daga kowane ɓangare mai nisa, za su zo akan ababen hawa, za su zo maka akan suna tafiya akan kafa, za su zo maka akan ababen hawa akan kafa. Allah ya ce ka kira su, kuma wannan kira ainihin shi ne ake amsawa. To kaga shi kenan abu kankani, lokaci kankani, Ubangiji yana da damar ya tara halitta gaba ɗaya a cikin lokaci kankani don yin hisabi, don yanke shari'a da bawa mu'minai aljanna da waɗanda kuma su imani ba Ubangiji ya ba su sakamakon da ya cancanci. Yana cikin sirri na aikin haji shine mutum zai ƙara samun amfani, domin ta hanyar aikin haji za ka iya koyon wani abu wanda da baka iya ba. Ka gama da wanda yake kaza, shi ya koya maka, sai ka koya masa wanda ka iya, an yi tabadul, an yi tabadulul manafi, ma'ana an yi canjin ababen amfani. Wani sa'in zan tafi da abin da yake kasan mu na amfani, kai ma za ka tafi da abin da yake kasan mu na amfani, sai mu je sai in sai naka, sai ka sai nawa. Duk wanda yana cikin amfanin aikin haji. Yana cikin sirri na aikin haji da yake cikin aikin haji akwai sanin juna, kamar yadda ma'ana Ubangiji Allah madaukakin sarki ce: inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa, mun halicce ku daga namiji da mace, wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, mun sanya ku jama'u daban-daban da kabiloli daban-daban, lita'arafu, dan ku san juna, inna akramakum inda Allah atqakum, wanda ya fi ku a gurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. To a gurin aikin hajji za a samu ta'aruf. Kila kai kana gabashin duniya, wani yana yammacin ta, za ku a aikin hajji sai ku abokantaka, ku kawance, wannan kawancen ya haifar da Kila kai ka je wajen shi ko shi ya zo wajen ka. Da a cikin aikin hajji ana samun wannan. Yana cikin sirri na aikin haji da fa'ida na aikin haji shine mutum yana komawa zuwa ga Allah gaba ɗaya. Domin mutum zai shiga cikin wani yanayi, da safe yana cikin bauta, rana yana cikin bauta, da dare yana cikin bauta, komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki gaba ɗaya a kowane yanayi. Idan daga fita daga cikin tufafi, mutum zai cire wata tufa wadda aka ɗinka, sai fita daga tufar shi, sai fita daga wandon shi, sai fita daga rigar shi, sai cire hular shi, sai sanya mayafi fari, sai sanya kwarjanni fari, sannan ya shiga cikin ƴan uwansa musulmi a cikin irin wannan yanayi. Wani abu ne da yake komawa ne zuwa ga Allah madaukakin sarki. Yana cikin hikima da sirri na aikin haji, yakan raba mutum da girman kai. Dan wani a nan duniya, a nan a garin su, yana ganin shi ne babba, ya fi kowa, kila ko dan mulki da Allah ya bashi, kila ko dan ilimi da Allah ya bashi, kila dan dukiya da Allah ya bashi, ko dan wani abu yana ganin ya fi kowa. To in ya aikin haji sai ga wanda ya fi shi, ya fi shi ɗaukaka, ya fi shi mulki, ya fi shi kuɗi, ya fi shi wadata, ya fi shi komai, amma yau ya shiga irin tashi. Yana cikin dan haka fa'ida aikin hajji mutum zai rabu da girman kai. Dan za ka cire sanya yadi fari, ka ɗaura fari, shi ma wancan ya cire sanya fari, ya ɗaura fari, wancan mace ta shiga ihrami, wancan ma ta shiga, ku zauna guri ɗaya, kuna daidai lokaci ɗaya, kuna wuri ɗaya. Wannan yana daɗa nuna maka cewa ashe dukkan ku babu wani wanda ya fi a wurin Allah sai wanda ya fi tsoron Allah. Kuma yana gwada cewa dukkan ku bayi ne na Allah. Domin ga ka da kai da mai mulki da mai kuɗi da mai ilimi, duka kun haɗu kuna bauta wa Allah madaukakin sarki. Yana cikin hikima da aikin hajji da sirri na aikin hajji yakan sa musulmi su ƙara haɗewa. Domin a wannan aikin hajji za mu fahimci cewa ashe duk mu musulmi abu ɗaya ne. Ubangiji ɗaya muke bautawa, sannan Ka'aba ɗaya muke zuwa mai ɗawafi a tare da ita, sannan alƙiblar mu guda ɗaya ce, Alƙur'anin mu kuma littafi ne guda ɗaya. Da haka ashe me yake kawo wajibi ne mu zubar da wannan saɓani da yake cikin mu, saɓanin da bai da asali bai da tushe, rigimar da ba ta da asali ba ta da tushe, mu haɗe yadda muke haɗewa a wurin aikin haji. Sannan wannan zai nuna mana al'umma tana ƙara ƙarfi ne da haɗewarta. Domin mutum ya kalli wannan taro na aikin haji, to zai ba shi hikima cewa ashe al'umma in suka haɗe dole za su samar da wani ƙarfi. Ka duba a gurin yadda al'ummar musulmi take jin izza, idan mutum ya yake jin ɗaukaka zai ji cewa ashe shi ma musulmi yana da girma, yana da ɗaukaka, yana da izza a bayan ƙasa. To kaga aikin hajji zai nuna mana cewa abin da ake buƙata shine wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah kamar yadda muke riko da aikin hajji muka je gaba ɗaya muna ibadu iri ɗaya, kwanan Mina, jifa, zaman Muzdalifa, tsayuwa Arfa. Duk wanda yana nuna mana cewa abin da ake so mu zama da ayyukan mu na addini mu dora shi akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo shi. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah madaukakin sarki gaba ɗaya kada ku rarraba. To a cikin aikin hajji za mu fahimci wannan. Sannan a cikin aikin hajji za mu fahimci cewa ashe musulmi yana zama mai ƙarfi, yana zama mai iko, yana zama mai kwarjini idan yana tare da ƴan uwansa. Amma daga lokacin da ba ma tare da juna, muka ɗaiɗaice, muke faɗa da juna, to babu izza a tare da mu, babu ƙarfi, babu komai a tare da mu. Sannan a cikin aikin haji wani sirrin da za mu iya fahimta a cikin aikin haji shine yakan nuna mana cewa bin addinin Allah yake kawo zaman lafiya a cikin al'umma. Ka duba taron mutanen da suke haɗuwa a wannan waje, amma saboda ibada aka je, saboda abin da Allah ya ce aka je za a yi, sai Allah ya ba da zaman lafiya a gurin, ya ba da ma'ana wani jawi na rahma, wani yanayi na rahma na jin daɗi. Kaga mutum yana taimakon ka bai taɓa ganin ka ba, bai san ka ba, bai san daga inda ka fito, bai san sunan ka ba, amma yana jin cewa kai ɗan uwan shi ne, yana taimaka maka, yana ƙoƙarin ya ga ya kiyaye maka haƙƙi saboda ya samu rahma a gurin Ubangiji. Kai ma kana ƙoƙarin ka kiyaye masa haƙƙi dan ka samu rahma a gurin Ubangiji. Babu ko shakka wanda yana nuna girma na wannan addini, yana nuna matsayin wannan addini, yana nuna cewa addini ne wanda ya zo daga wajen Allah Maɗaukakin sarki saboda irin abin da ya kunsa. Sannan a cikin aikin haji yana gwada cewa kowa bawa ne ga Allah Maɗaukakin sarki, kowa bawa ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Domin a cikin wannan yanayi din za ka tarar cewa kowa ƙoƙari yake nemi yardar Allah Maɗaukakin sarki. Babu mulki, babu kuɗi, babu ilimi, babu wani abin da zai fitar da mutum ya samu rabauta da abin da ya je nema face sai ya yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, sai ya yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayani, sai ya yi abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Babu ko shakka aikin haji makaranta ce mai girma da duk wanda ya shige ta ya waje ya fito da tarbiyya, ya fito da abubuwa da dama, ya fito da imani, ya fito da tsoron Allah Ibada a samu abubuwa da dama. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya mana gamdakatar, ya dace da mu zuwa ga abin da yake so, ya sanya masu amfanuwa ne da irin darasi da yake cikin irin waɗannan ayyuka na ibada kamar aikin haji.